Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Barkanku da zuwa wani sabon bidiyon mu. Abin da za mu yi yau shine za mu koyar da yadda idan kana da Facebook page, yadda duk post ɗin da kika yi ko ka yi shi a Instagram ɗinka direct zai je ya ɗoru a Facebook account ɗinka, ya zamto cewa in kai posting a Instagram kawai kamar kai a Facebook ne. So wannan zai taimaka wajen generating ɗin lead, tunda kai ɗan kasuwa ne, damuwarka shine ka samu customers, ba damuwarka platform ɗin ba. So akwai wani lokaci zaka iya ganin cewa ko da a ce ka focusing energy ɗinka kana yin kasuwancin ka ne a Instagram, to watakila ka iya samun customer ɗaya ko biyu ko uku daga kuma Facebook. Don haka a bidiyon nan za mu koya muku yadda za ka connect ɗin Facebook page ɗinka da kuma Instagram account. Amma ka tabbatar cewa ba wai account ɗin Facebook ba ne, a'a, dole sai ka buɗe page. Bayan ka buɗe account da Facebook, sai ka create ɗin page, wanda kuma insha Allah duka a bidiyon nan za mu nuna yadda zaka create ɗin page ɗinka, sannan kuma yadda zaka connect ɗin page ɗinka da wato ainihin account ɗinka na Instagram, ka connect ɗin shi da Facebook ɗinka. A haka ba ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon yanzu haka.
Abin da za ka fara yi shine sai ka zo Facebook ɗinka. Idan ka zo Facebook ɗinka, sai ka zo wajen nan inda aka yi menu, sai ka danna menu. So in ka danna menu, akwai wajen pages. In ka danna pages, za ga wani a waje a sama a rubuta create. In ka danna create, sai ka danna get started. To a nan kuma kafin ka rubuta sunan kamfanin naka, za ka duba wani irin kasuwanci kake yi. A misali, kana yin business ne, kawai sai ka rubuta business. Idan kuma cosmetic ake yi, sai a rubuta cosmetic. Gashi nan cosmetic store. Idan kuma make-up ne ma, sai a rubuta make-up, wato make-up artist. To kuma menene dai, sai a rubuta shi. A misali za mu rubuta business. A misali kun ga ga business center, ga business supply, sai a zaɓa. To mu rubuta business supply service a misali. Shikenan an gama, sai a danna done, sai kuma a je next. Ana zuwa next, a nan ne za a rubuta sunan kamfanin. A misali mu rubuta Widen Test a misali. To muka rubuta shi, ke kuma za ki rubuta sunan kamfanin ki. Shikenan sai a danna next. In an danna next, a nan sai a rubuta adireshi. A misali za mu sanya birnin tarayya Abuja a misali. Mu rubuta Abuja. To duk dai gashi nan adireshi kala-kala, sai a duba ina ne daidai da naka. In kuma baka da adireshi, sai ka danna I don't want to add address. Kenan sai ka danna shi anan, sai ka danna next. A nan sai ka saka logon ka. Ka zo sai ka saka logo. Wannan a misali shine logon mu. A misali sai ka danna use. In ka danna, sai ka danna done. To kana danna done ɗin nan, sai ka danna next. Shikenan ka gama, ka creating ɗin page ɗinka. To dai ga page nan an buɗe shi na Facebook. Daga nan sai ka shiga Instagram ɗinka. Already dama kana da account ɗinka.
Sai ka zo wannan layi guda uku, sai ka danna shi. Sai ka zo daidai wajen setting. In aka danna setting, sai a zo wajen account, sai a danna shi. A yayin da aka zo wajen account, sai a zo ƙasa, sai a zo wajen wato sharing to other apps, ga shi nan, sai a danna shi. A yayin da aka danna shi ɗin nan, na riga na sharing ɗin shi da wani page, amma ana so a sake sharing ɗin, sai a danna shi. Sai a yi linking ɗin page ɗin. Mu anan mun riga mun yi linking ɗin shi da wato ainihin page mu na Wedding Shop, but amma in kai ne kawai zaka danna option ɗin ne, sai kai ka connecting ɗin wato pejin ka.
To alhamdulillah, duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo kuma kun yi abin successfully. Don haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, yanzu a danna mun like a cikin wannan bidiyon. An danna like? Alright, so yanzu kuma an ba a following page ɗina ba na @IamWyding, a following page ɗin nan. An yi following page ɗin? So na gode. Ni ne naku Yusufuddin A. Yusuf, sai mun haɗu kuma a next video ɗinmu.